أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين، وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai martaba Sarkin Zazzau, da ka halarci wannan taro, ka girmama Alƙur'ani mai girma, ka zo da kanka ka zauna a cikin mahaddatan Alƙur'ani mai girma, ina addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Yadda ka haskaka mana wannan wuri, Allah ya haskaka rayuwarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa Ƙur'ani mai girma ya cece ka ranar tashin kiyama. Mai girma da Sanata Uba Sani, da ka gyara mana wannan hall na karatun Alƙur'ani mai girma, aka haskaka shi, aka sa wutar lantarki, aka ɗaɗara masa tanti. To ina addu'a kai kuma Allah maɗaukakin sarki ya haskaka kabarinka. Allah ya yalwata kabarinka. Allah ya sa wannan Qur'ani ya cece ka ranar tashin alƙiyama. Bukatunka na alkhairi duniya da lahira, Allah maɗaukakin sarki ya biya maka. Iyaye da kuka ba da tarbiyya, ƴaƴanku suka haddace Alƙur'ani, Allah ya muku albarka. Mahaddatan Alƙur'ani, Allah ya muku albarka. Manyan baƙi da shugabanni da kuka taso kuka zo wannan wuri, Allah ya muku albarka. Mai girma gwamnan jiha da shi ya ɗaura gindi aka yi wannan harka ta karatun Qur'ani, Allah ya saka masa alkhairi. Tafiya da yayi, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Ya ku bayin Allah, abu na farko da zan faɗa shi ne ina taya iyayen waɗannan yara murna da 'ya'yansu suka haddace Alƙur'ani mai girma. Wallahi girma da daraja ya ƙare ɗanka ya haddace Alƙur'ani. Ina rantsuwa da girman Ubangiji, ɗana ya haddace Ƙur'ani na fi farin ciki fiye da ɗana ya zama gwamnan jihar Gombe. Ɗana ya haddace Alƙur'ani, wallahi na fi farin ciki fiye da ɗana ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Me yasa na faɗi wannan magana? Imamu Shatibi yana cewa: fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula, fama zannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, hulahum biha jaa al-Qur'anu mufassila. Ranar tashin alkiyama za a zo da mahaifi da mahaifiyar mahaddatan Alkur'ani. Alaramma, za a zo da baban alaramma da mahaifiyar alaramma. Bayan an yi General Assembly, duk duniya an tara mu, sai Allah ya ce a karrama mahaifin alaramma, a karrama mahaifiyar alaramma. Dan ɗanka ya yi digiri a psychology baya ciki. Dan ɗanka ya zama lauya learned gentleman baya ciki. Dan ɗanka yana da PhD a business administration baya ciki. Dan ɗanka ya zama computer analyst ba za a saka a ciki ba. Dan ɗanka ya zama farfeso a oceanography ko embryology ko physiology ko psychology ko logy, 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 logy. Ranar sai wanda ɗansa ya haddace Alƙur'ani mai girma, wanda ɗansa ya haddace Ƙur'ani izo 60, shi za a zo da shi. Allah ya ce a ɗauko alkyabba ta haske daga aljanna a sa uban da uwar. Allah ya ce a ɗauko kambe na zinari, saboda ƙyalƙyali da yake in an kawo shi duniya hasken rana zai dishe, hasken wata zai dishe.
Allah ya ce a sawa mahaifin Qur'ani da mahaifiyar Qur'ani. Duk duniya muna kallo, sai wanda ɗansa ya haddace Alqur'ani mai girma. Allahu akbar. Ba fa iyayen ne suka yi hadda ba, tsoho shi ya hadda, tsohuwa ta yi hadda, waye hadda? Amma albarkacin kaza a kadangaru guda biyu. Sai Imamu Shatibi yake tambaya, idan wannan shi ne sakamakon mahaifan mahaddacin Qur'ani da ba su suka yi haddar ba, fa ma zannukum bin najli inda jazaihi? To shi dan da ya haddar shi ne matsayinsa a wajen Allah? Kenan banda Allah babu wanda ya san matsayin mahaddacin Alqur'ani a ranar tashin alkiyama. Mahaddatan Alqur'ani mai girma, ina taya ku murna. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ranar tashin alkiyama kuna da daraja guda biyar da duk duniya ba mai wannan darajar sai ku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daraja ta farko ita ce darajatu shafa'a. Manzon Allah ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ranar tashin alkiyama Alqur'ani mai girma zai ceci masu karanta shi. Zaka ga alaramma a nan duniya ya ɗan yi cuwa-cuwa, ya ɗan yi wuru-wuru, ya ɗan yi sama da faɗi da ƙasa da faɗi, amma dai ga tilawa. Mala'iku sun kama shi, za a azabtar da shi, a wuta da shi. Ƙur'ani zai je gaban Ubangiji ya ce, ya Allah, ka bani ceton wannan bawa naka, na hana shi bacci, ni yake karantawa da dare, ni yake karantawa da rana, Allah ka bani dama in cece shi. Allah ya ce Ƙur'ani je ka cece shi. Ƙur'ani ya taka wa mala'iku burki, ya kama hannunsa, a nufi aljanna, left right, left right. Wannan ita ce daraja ta shafa'a. Aka sa Ƙur'ani ya cece mu ranar tashin alkiyama. Daraja ta biyu ita ce darajatul khairiyya. Idan aka shigar da alarama aljanna, sai Allah ya ce ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alheri a cikin ku shine wanda ya karanta Qur'ani ya karanta da shi. Sai Allah ya ce wa alarama, to duk aljanna babu wanda yake gaba da kai, kai ne mafi alheri, sai wanda ya aikata aiki irin naka. Daga nan sai a bashi daraja ta uku. Wace ce daraja ta uku? Ita ce darajatul manzariya. Sai Allah ya ce wa alaramma, alaramma samu wuri ka zauna ka yi ta tilawa. Yu'ta bi qari'il qur'ani yawm al-qiyama fa yuqalu lahu iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna akhira manzilika inda akhiri ayatin taqra'uha. Sai a ce alaramma zauna cikin aljanna, ita zuba tilawa, duk ayar da ka karanta za ta zama matakala ka hau, ka ja aya ta biyu ka hau, ta uku ka hau, inda tilawa ka ta kare nan ne gidanka yake. Mai izo 5 mai izo 10 ya wuce shi, mai izo 10 mai 20 ya wuce shi, mai 20 mai 30 ya wuce shi, mai 30 dan 40 ya wuce, mai 40 mai 50 ya wuce, mai 50 mai 60 ya wuce, mai 60 shine gangaren, daga kansa ba a wucewa sai dai a gangaro, gangaren kenan. Bayan an bashi wannan sai daraja ta huɗu, ita ce darajatul suhuba. A duniya kana da abokai, to a nan aljanna su wane ne abokanka? Sai Allah ya ce mala'ikun da ke kusa da al'arshi su ne abokanka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce almahir fil Qur'an ma safaratil kiramil barara wallazi yaqra'uhu wa yatata'atu fihi wa huwa alaihi shaq falahu ajran. Manzon Allah ya ce gwani ƙwararre mahiru a karatun Alƙur'ani mai girma, abokansa a aljanna su ne mala'iku da ke kusa da fadar Ubangiji. Kai ana rama babban mutum ne a ranar tashin alkiyama. Daga nan sai a bashi daraja ta biyar wacce tafi kowace girma, ita ce darajatul ahaliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlul Qur'an ahlullahi wa khassatuhu. Mahaddatan Alqur'ani su ne iyalan Allah, su ne na kusa da Ubangiji. A lokacin za a ce masa welcome on board, daga yanzu ka shiga cikin familin Ubangiji. Da Allah yana da family, to da familinsa mahaddatan Alqur'ani ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan daraja guda biyar babu mai su aljanna sai alarama. Alarama kana ta shiryawa ka ta jero ayoyi, ba wa'azi aka yi ba, jawabi kawai aka ce yi a takaitaccen minti 2 kuma na kammala. Abin da zan gaya muku na ƙarshe, in an je ranar tashin alƙiyama, alarama da mai ƙoƙari, alarama da ɗan ciwa-ciwa, alarama da mai kwana na nafila, alarama da wanda ya ɗan yi magudi kaɗan, alarama da bai samun azumin Litinin da Alhamis, alarama da bai samun ƙiyamun layl da dare, dukkan su yan aljanna ne. Thumma awrasna alkitaba Allazina safaina min
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Yaya suke?
فمنهم ظالم لنفسه.
Mun ji ɗaya.
ومنهم مقتصد.
Mun ji biyu.
ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Ya matsayin su?
ذلك هو الفضل الكبير.
To kwashe su kai aljanna, kai ma ka zauna a can.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
حرير. Tazarce.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. الحمد لله.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.